Au ban da hankali?
Ya zaki zo kina wa mutane hauka?
Wannan ne hauka?
Eh.
Akan gaskiya na zama mahaukaciya?
Hauka ne mana.
Yanzu ko zaka ga hauka.
Ke ke.
Wallahi Allah, na rantse da Allah sai. Wallahi Na da ki banza, banza.
Kana kallo tana duka na ba za ka taimake ni ba, kana kallo ba ki da hankali amma ko?
Na kira mahaukaciya mai bin mazajen mutane, ki zuciya ki fito da mijinki ki aura. Aure mijina ne tun na auren saurayi da budurwa.
To wallahi auren nan sai an yi shi, biki saki hana ba wallahi.
Kin yi kaɗan yarinya, kin yi kaɗan. Wallahi kin yi kaɗan.
Ka ƙyale ni da ita mana.
Zo ki da ni, zo ki da ni. Bismillah. Ga ta nan, ita ce kariya.
Iya, ki shigo mu tafi. Amma sai na koya miki hankali yau. Za ki gane shai wani baya yake ci wallahi. Aikin banza aikin. Da wanda ya bani labarin cewa kin aikata haka ba zan yarda ba. Zan ɗauka sharri aka bi. Wannan magana auren ki haƙura da shi mutum da kin san cewa ba magana fashi.
Shikenan kar ka fasa. Tunda ba za ka fasa ba ni kuma ka sake ni yafi min sauƙi.
Saki. Wallahi ba zan sake ki ba. Ai ni wannan kalmar ma ta saki ban san ta ba. In za ki haƙura ma ki rungumi ƙaddarar da Allah ya sauka mana gwanda kin haƙura.
Dan Allah ka saurara min malam. Ba wata kaddarar ni da zan karɓa, ba zan karɓi wata kaddara ba. Idan kuma har ka zaɓi haka, to wallahi tallahi ba kai ba kwanciyar hankali a cikin gidanka. Domin ni ba zan sake, ba zan yadda ma na zauna da wata kishiya a cikin gidana ba.
Ni kuma ina so in tabbatar miki da cewa idan kika sake aikata irin abin da kika aikata yau, wallahi sai na mugun saba miki.
To da ke ni? Ka dake ni dan Allah. Na ce ka dake ni. Dama ni fa abin da nake so kenan, ka ɗauki mataki a kaina sai na tafi gidanmu. Munafiki zoman mata kawai.
I am warning you. Mind your tongue when you talk to me. Be very careful. Ah. Hello, sweetheart.
Me?
Kina jina?
Ba na so fa, ba na son abin da kake yi ba. Me kake me? Wai hanni Adnan zai sa hannu a fuska na ya mare ni. Wallahi na gaji, ba zan sake komawa gidan shi ba.
Wallahi biki isa ba. Sai kin koma ɗakinki. A kan me? Ai baki da hurumin zama a cikin gidan nan. To ma in ban da rashin hankali irin naki, me ya kai ki zuwa gidan budurwar da zai aura har ki neme ta da rigima?
Umma, kwata-kwata wallahi ba kya ganin laifin Adnan. Umma, kwata-kwata fa baya cin abinci na. Baya kula da yaran nan, idan ya sa kafa ya fita tun safe ba zai dawo ba. Gaskiya ni kan na dawo gidanmu wallahi. La ba zan koma gidan.
Kin dakata, kin dawo ina? Ki zauna a ina? Dawa. Ai ba ki da gurin zama a cikin gidan nan. Sam tun da wuri ki gama shiriritar da kike yi. Wallahi biki isa mu jera kafaɗa da ke ba. Ki dawo gidan nan ki zauna. Tun da wuri ki haɗa ina ki ina ki ki koma ɗakin ki. Wallahi ba ki da gurin zama a cikin gidan nan.
Umma dan Allah to ke haƙuri dan Allah umma na. Wallahi ba haka ba ne ma gabaki ɗaya ni ba zan iya zama da kishiya ba ne. Wallahi Allah umma.
Oh Allah.
Dan Allah.
Ita ta haƙura za ta zauna da ke domin ta san cewar fa yana fa da mata. Amma ke ba za ki iya zama da ita ba? Ba shakka. To ina so in sanar da ke. Daga yau sai yau ki sani tun da wuri. Ba ni da lokacin sauraron irin wannan ƙananan shiriritar taki. Ba da ni ba, ki koma ɗakin mijinki shi ya fiye miki. Aure da Adnan zai ƙara ki yi ƙoƙarin danna zuciyarki ki san cewa za ki zauna da kishiya. Kuma zama da kishiya ya zama miki dole. Tun da wuri ki cire wannan huɗubar da shaiɗan ɗin yake miki, ki ajiye ta a gefe.
Ki rungumi aure shine mafi a'ala a tare da ke.
Hajiya, do Allah do Annabi ayi haƙuri. Wannan abun ya riga ya faru. Insha Allah kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Ayi haƙuri, kuskure ne.
A gaskiya Adnan, ya zama wajibi ka fi ƙarfin gidanka, domin ni ba zan yarda da duka ba. Saboda haka duk lokacin da matarka ta sake dukan mai ya, ba zan yarda ba. Wallahi zan kai ta ƙara, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Domin tun da abin da ya faru ɓoye ta gata nan muke yi. Saboda ‘yan uwanta maza an suka ga irin wannan kumburin da yake fuskata ba yadda za su yi ba. In mu mun amince shi su ba su yadda ba.
A yi haƙuri Hajiya. Hakan ma ya faru ne bisa kuskure. Kuma ina tabbatar miki da cewa an yi na farko an yi na ƙarshe ba za a ƙara ban Allah yadda zan ɗau mataki a kai.
Shikenan. Allah ya sa mu dace. Amma ka yi ƙoƙari ka zama namiji a gidanka. Ku gaida gida.
Gode. Amaryanmu, wannan abin ya riga ya faru. Ki ƙara haƙuri. Komai mai wucewa ne.
Ke ma kin san Umma ba za ta goya maki baya ba. Me yasa kika je wajenta? Aikin banza. Kalli yanda idonki ya ja kina ta kuka akan wani ɗa namiji. Wallahi kin ba da mata. Ke da zaki tashi ki zage ki jajirce ki ci mara ki ƙwace mijinki, amma kin zauna kina ta kuka.
Wai me yasa ba zan yi kuka ba ne Maimuna? Bayan ke kika bani shawarar nan na ɗauka, na je gidansu na cashe mata, sannan kuma bala'i ya shiga ciki. Saboda me zaki ce kan na yi kuka Maimuna? Kina ganin Adnan ko kallo na baya yi.
To sai me? Sai me dan baya kallon ki? Ai ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. Ai hakan da kika yi zai nuna mata ko ta shigo gidan ta san babu zaman lafiya. Ballantana kuma ma ba za ta shigo gidan ba.
Ba gaskiya ba ne, abu ya zo ending, ya zo ƙarshe fa. Maimuna ni gaba ɗaya fa na sare, na sare wallahi.
Ke da Allah gafara can. Faɗuwar gaba asaran ɗa namiji. Zan baki wata shawara. Idan kin ga zaki iya ɗauka to, in kin ga kuma ba za ki iya ba shikenan, ya rage gare ki.
Wai wane irin magana ne ba zan iya ɗaukar shawaranki ba Maimuna? Ki bani kowane iri ne, matuƙar zan cika burina. Adnan ya zama mallaki na ni kaɗai zan ɗauka.
Matso da kunnen ki kiji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan ba gaskiya ba ne. Kai. Mama! Mama!
Lafiya Halima, me ya faru?
Mama, karanta test ɗin nan ki gani.
A'a, aikin san idan na ba abin nan. Karanto min ji menene?
Kin san test ɗin da aka yi mini?
A'a.
Wai Adnan yana ɗauke da cutar ƙwayan ƙanjamau mai karya garkuwan jiki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, gashi test ɗin da aka yi min kenan ai.
Kanjamau? A shikenan, shikenan ba aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya taimake ki baki shiga ba. Can shi kuma ya je ya karata da kanjamau ɗinsa.
Inna lillahi wa
Wai ni yarinya na Lima za ta kalla? Ta ce wai sai mun je mun yi test sannan za a yi magana aure? Wani ai da raini a ciki. Wani irin abu ne wannan? Wato ba yarda kenan?
Ni ban ga laifin Lima ba. Saboda abin da ta yi, ta yi shi ne akan turbar daidai. Shi aure ai dole sai an haɗa da bincike. To don ta binciko wani abu, kaga ai ta yi daidai. In ni ne kai, zan yadda a yi gwajin nan. Ka ɗauke ta ku je asibiti a gwada ka a gwada ta. Wannan zai ƙara tabbatar mata da cewa wane ne Adnan.
Na riga na gane wannan maganar ba yadda a ciki. Inda akwai yadda me zai kawo magana je a test? Kawai na haƙura ta je can ta yi aurenta a wani guri, ni ma in je in yi aure.
Wannan ni zan bar shi kawai a makirce-makirce da ake so a haɗa tsakanin wanda masoya. Amma ya ka gani?
Na ji za a yi test.
Na rantse maka da girman Allah test aka yi mini. Aka ce wai kana ɗauke da cutar ƙanjamau. Shine Hajiya ta ce ita san ba za ta yadda ba. Sai ta zo an yi gwaji.
Wato shine shi ke gaya mun da muke da ni ba ko?
Ba wai ban ki gaya maka ba ne. Kawai na ga baka fahimce ni ba ne shi yasa.
Bari ɗau namba wanda ya turo.
Ai ko ka kira nan ba zai shiga ba. Tun sanda aka yi min test na yi ƙoƙarin kiran nan ba. Ko na kira baya shiga.
Karki damu, na san me zan yi, in san wata ba san wata ba.
Congratulations, yallaɓai. Tabbas baka da cuta mai karya garkuwar jiki.
Alhamdulillah.
Likita, ni kuma fa?
Ke kuma fa? You are HIV negative.
Alhamdulillah. Kaga yanzu sai mu je mu fara shirye-shiryen biki, dan yanzu biki ya rage sauran sati 2. Kaga ko batun ƙunshi ma ban yi magana ba.
Ke da wa? Ai babu yadda tsakanin da ke.
Haba Adnan. Ya sa kai ka ce min haka? Dan Allah ka rufa min asiri.
Lima, an wuce gurin.
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Shiga.
Wai ni saboda ba kya so in yi aure za ki je ki yi yarfa ki ce wai ina da kanjamau. Saboda kiga cewa ba za a yi auren ba ko? To kin yi kuskure, kin faɗi. Aure ko kina so ko ba kya so, sati mai zuwa war haka an daura aure.
Ni fa ban gane me kake nufi ba. Ka shigo sai hayaniya kake kana surutu.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba saboda ba kya so a gane. Amma kuma an gano ɗin. Da ke da ƙawarki Maimuna kuka ɗauki tsohon layin ta kuka tura wa Halima text akan ina da ƙanjamau saboda Halima hankalinta ya tashi ta ce ta fasa aure ko? To ni wannan toshewa basira ta kuma na kasa gane ta. Kun manta cewa shi layi yana da rajista ne? Idan mata daina amfani da layin, ai ta taɓa kira da layin, kuma layin ma ita ma wasu sun taɓa kiranta da shi. A halin da ake ciki yanzu, ƙawarki tana can hannun hukuma.
Wai kai dan Allah dan Annabi Adnan, kai wane irin mutum ne? Kai wane irin mutum ne? Na sha faɗa maka fa cewa ni ba zan iya zama da kishi a cikin gidan nan ba, amma ka gagara fahimta ta. Na ce ka sake ni, ka ƙi ka sake ni. Ya kake so na maka ne?
Biki son sake ki ba. Zama a gidan nan ko kina so ko ba kya so sai kin zauna, kuma sai na yi aure a cikin gidan nan.
Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba Adnan. In dai har kaga ka zauna da wani abu guda biyu a cikin gidan nan, to wallahi silifas ɗinka ne, amma ba dai mata ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
To shikenan. Idan na auro sai ki abin da zaki.
Za ka yi ko? Allah ya ba da sa'a. Ka yi.
Aisha, ina Haliman take ne?
Tana ciki.
To ki je ki ce mata taimaka ta fito mana, ga mutane duka an haɗu, yamma tana yi.
Ɗazun dai na shiga ɗakin ta na tarar da ita suna jiran mai ƙunshi.
To.
Ita da ƙawayenta.
To maza ki shiga ki gaya mata cewa an haɗu, ga yamma tana yi.
To shikenan.
Ni ba na son komi aiki a dinga nawa.
Wallahi ba zan buɗe maka ba. Sai dai ka kwana a wajen. Ai ni bari na gaya maka, duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha.
Amma dai kin san ina da dina fati ko?
Ai.
Ai sai dai kai fatin a bayan gidan, don ba za a taɓa yin fati da ango ba, sai dai a yi da abokan ango.
Amma in kika haka kin ci mutunci na mu bi.
Kai kaga cin mutunci, ni ban gan shi ba. Matukar kana so in sawwaƙa maka, sai dai ka janye magana yin aurenka, ko kuma ni ka rubuta takarda ka sake ni da bar maka gidanka.
Kuma wallahi ba zan sake kin ba, kuma ba zan Mubina! Mubina!
Zauna amarya, zauna daidai, mu ji gare kina ƙaunar ki, tausasa masakin jamarya, zama na soyayya ba shinge. Eh, ashe aure da daɗi, zaman shago da kunci ga amarya.
Haka ne na gano. Ashe aure da daɗi.
Haka ni na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Da sunan Allah na faro, da ya lamince min na tsaro, a yasi in mai ta gero, kira nai dangi sai ku juyo, batun aure zanyo da an ɗauro, amarya ango na ga sun waigo.
Ango ga amarya. Ango ga amarya. Ango ga amarya. Ango ga amarya. Amarya. Amarya.
Zaman aure tabbas akwai daɗi, in har da su aka yo ana tausayin juna. Bikin girma, ‘ya'ya na girma, a yau Lima ta iske koma, Lima ki san kin samu dama, batun fara'a ba a faɗa ma, shigarki kawai ta nuna kin girma, gidanki a yau zaki zama Lima, da ke da mijinki sai ki nishaɗi, Lima ta ɗinku har ya saka ku yau marmarin juna.
Ango ga amarya. Ango ga amarya. Ango ga amarya. Ango ga amarya. Amarya. Amarya.
Ga wanda ya so ki kin so shi sai ku tafi, hakkin shi kula da sirrin shi duk ƙarfi, mai sanya raba ku in kin jikin ki kafe, ki gane rufe mutuncin shi ya fi daɓe, mijin kirki shi ne ya damu da ke, zama ku kayo har shi ya gamsu da ke, kin yarda da shi kullum a gan shi da ke, zuma da rake lasa ki bashi ya sha amarya.
Amarya. Amarya. Amarya. Amarya. Amarya. Amarya. Amarya.
Ango ka zamo mai jin kira da faɗa, ka lura da so gardin shi ya fi gyaɗa, amarsu idan ta yi kuskure ka faɗa, ka sata a hanya ba fishi da faɗa, alkhairi da ta yi ma godiya ka daɗa, zaman ku da juna shi nake ta faɗa, da ta yi fushi sai ka yi lallashi, haushi ka sa ya wuce ta dara ku so juna. Amarya Lima daina kuka, ki shirya ki fito a ɗauka, da guda a raka da barka, nasihar da aka yi ki ɗauka, biyayya ga miji haƙiƙa, ki dage ki riƙe ki ɗauka, amanar ku ta zama haƙiƙa, biyayya ce da sa tausayin juna.
Ango ga amarya. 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 Ashe aure da daɗi.
Haka ne na gano,
Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi.
haka ne na gano,
Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi.
haka ne na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Amarya, kin ji halin da ake ciki. An nemi ango, an rasa.
Matarsa ta shaida min cewar ita ma bata san ina ya shiga ba, kuma gaba ɗaya wayoyinsa duk an buga an kasa samunsa.
Haba Nuruddin, ka faɗa min ina ango na shiga, ko ya fasa aure na ne?
Haba Lima, ya yake magana irin wannan? Ki sani na gaya miki har yamman nan muna tare da shi. Kuma abin da ya ce da ni shine zai shiga gida yayi wanka, idan ya fito za mu haɗu da shi tukunna mu to ƙaraso gurin bikin nan. Gaba ɗaya tun daga nan gurin an neme shi ko sama ko ƙasa an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salam. Ya jikin naki?
Adnan, ina ka shiga ne ka samu cikin tashin hankali?
Umma, ina wuni?
Lafiya kalau, dukkanin wannan cikin tashin hankali.
Wallahi Umma, wata matsala aka samu.
Wace irin matsala? Ko dai ka fasa auren da gaske?
Haba ina. Ai rashin zuwa fati ba zai hana aure ba. Goben Allah ya za a daura auren namu.
Malaka wani zuba mu a gabanka kamar ɗalibai masu ɗaukan darasi.
Eh, na tara ku ne a matsayin ku na mata na. Muku nasiha akan yadda za ku yi zamantakewar ku.
Matanka?
Ban gane matata ba, ba ku bi ba ne a nan?
A'a, matarka ne. Dan ni ba matarka ba ne. Kamar yadda na faɗa maka ba har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawaƙe min ka sake ni na tafi namu gida.
Mubina, ke haƙuri, maganar saki babu shi a tsakanin da ke.
Ƙarya kake malam. Ƙarya kake yi.
Ki je na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah na gode maka. Na gode maka Allah da ka rufa min asiri. Ka raba ni da macuci, azzalimi, maci amana. Ke kuma na dawo gare ki. Makira, munafuka. Ki zauna da zaman saninki da cewa abin da ya yi min ke ma baki wuce ya yi miki ba. Don haka ni na gode wa Allah. Saboda haka ni zan shiga in tattara kayana da kayan 'ya'yana na bar maka gidanka. Na bar maka.
Wai wani aya tukuna? Idan magana yaya ne, kar ki sake ki ce za ki taɓa min yaya. Zan iya ƙyale ki akan komai amma banda magana yaya na. Kar ki sake ki taɓa min yaya. Biki zo gidan nan da su ba. Lokacin da ake zo gidan nan ke kaɗai kika zo kwankwanki, haka kuma za ki koma.
Ai dai da jini na a jikinsu.
Ban ga laifinki ba.
Wato sai da kika kai yaron nan bango ya sake ki ko? To shikenan, tun da zaman gidan kike so ga kinan gashi. Rayuwar gidan ai ba ta bace sai ki tai. Tun da kin kisha da masallaci, ai ko kiyaye ta kasuwa. Saude, Allah Ubangiji ya baki haƙurin zama da ita. Ni dai ba zan iya zama ga wannan bakin cikin ba, sai an jima.
Ai kuka ma yanzu kika fara Mubina. Saboda kishin banza da na wofi kika baro ƴaƴanki da mijinki, kika baro ɗakinki ko? To idan baki je kin riƙe ƴaƴanki ba, kya je ki riƙe na wayansu. Ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ki zauna mu zauna tare ke jigumni tagumi, shikenan ba ni da abin yi, ba ki da abin yi. To tun da wuri sai ki san sana'ar da zaki kama, ko awara ko ki yi ɗan malele ko wani abin da ya kama a waje na yara. Wallahi Mubina kin cuci kanki, kin cuci rayuwarki. Wallahi Allah ya shirye ki. Ana kishi amma ba haka ba na hauka. Ba haka na hauka ba, kuma ki kama hanya ki koma ɗakin mijinki. Kowace kishinta ya kasance ya za a yi ta daɗaɗa wa mijinta rai. Shine kishin da ake yi, sakarai, sha sha sha.
Me ya kaka gidan mijina?
Kina tunanin abin da na faɗa akan ki cewar zan yi, zan janye ne?
Dan Allah ka rufa min asiri. Ni fa mata aure ce fa yanzu fa.
Ke kika san da haka. Dama na gaya miki cewa duk wanda kika aura daga ke hashi ba ku ba zaman lafiya. Ma faɗa miki haka ba?
Dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah dan Annabi.
Yi me?
Ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi. Dan Allah ka rufa min asiri.
Halima, ya ke faɗo kamar an jefo ki?
Momi, Nasir yana kwar gidan Adnan.
Yana ƙofar gidan Adnan?
Wallahi yana kwar gidan Adnan.
Waye ya kai shi?
Ban san waye kai shi ba. Yanzu idan Adnan ya sani Momi aure na ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan wanda irin yaro ne eh? Shiga ɗaki ga nan zuwa.
Momi, a san abin da za a yi wallahi.
Dan Allah yaran nan ki tsaya ki kula da tarbiyyar sai da ya kamata. Kin ga idan ba haka ba, mahaifiyarsa in ta samu labarin cewa ba sa samun tarbiyya yadda ya kamata za ta iya zuwa ta je ta gaya wa alƙali a ƙwace su daga hannun nan. A halin da suke ciki yanzu suna wani Munzali ne wadda uwarsu ce ya kamata zauna ta tarbiyyar su. Amma na zaɓi in karɓe su zauna a gurina idan na san ba ta iya ɗaukar nauyin su ba. Da fatan kin fahimta.
Yanzu duk abin da nake a cikin gidan Adnan baka gani ba? Yanda nake kula da yaran nan sai ka ce ni na tsugunna na haife su, amma har in ka ce za ka yi ma haka wallahi baka yi min adalci ba.
Ki haƙuri, ai ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina miki tuni ko kuwa?
Mubina! Mubina! Ka wannan yarinya. Mubina! Mubina! A'a, ke! Ba ta ji ne? Eh. Ina so in je gidan mai kayan miyan nan ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki dafa mana farar shinkafa da manja kafin in dawo. Kin ji ko?
Assalamu alaikum. Na'am? Eh, ni ce, ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. Haba Adnan, na faɗa maka halin da yaranka suke ciki? Ka ce min wai makirci ne? To in dai makirci ne ka je ka tambayi principalin makarantar mana ka gani ko zan maka ƙarya ne. Ka je ka same shi ka tambaye shi. To shikenan.
Wallahi sweetheart ƙarya take yi. Yau abin da na dafa ma yaran nan chips na soya musu da farfesu na zuba musu. Wallahi ƙarya take, kawai dai tana son ta haɗa ni da kai ne. Ya kamata ka gane gaskiya, haba sweetheart. Kai ma ka san ba zan taɓa yin haka ba, kai ka sani ai. Haba dan Allah. Ka ji min munafukan mata tana son ta haɗa ni da mijina. To ani ba bautar ƴaƴa na zoyi ba. Idan tana son ƴaƴan me yasa ta fita ta bar su? Saboda haka ni ba bauta na zoyi ba. Ta zo ta kula da ƴaƴanta.
Wallahi Allah Nuraini. Wallahi ba shari na mata ba.
Ka je makarantar da kanka ka gane wa idonka. Za ka tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne. Wallahi yaran nan suna cikin azaba. Wallahi Allah. Ka gaya masa na yi nadaman abin da na aikata masa. Ya yi haƙuri ya maida ni ɗakina.
Mubina, ki daina kuka. Ki yi haƙuri kin ji? Komai zai wuce. Kuma in Allah yadda zan mishi magana. Kuma na tabbatar idan na yi mishi magana zai yi na'am da batun da na kawo mishi. Tunda shi ma yana cikin damuwa. Maganar yaran nan nasa yana suna ɗaga mishi hankali. Ba ƙarami ba.
Dan Allah Nuraini. Dan Allah ka taimaka, dan Allah, dan Annabi. Wallahi na gaji, na gaji da wannan tsawaicin.
Kin ga Mubina, ya isa. Kar ki tara mun jama'a a nan gurin. Irin wannan zai samu gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kanmu. Da Allah tashi, da Allah.
To,
Zan yi mishi magana na gaya miki.
to,
Kuma a yanzu ma in Allah da zan kira shi a waya mu yi magana kafin ma mu haɗu da shi kenan idan ya dawo daga ofis. To, bayan wannan kuma ki je dai gida. Duk koma menene in Allah yadda zaki ji.
yaran fa.
A'a, wannan babu damuwa. Wannan ki kuɗin ki hau taxi.
Na gode.
Ki je gida babu komai.
To, na gode.
Babu damuwa, zan nemi ki a waya. A yawwa Adnan. Kaga za mu rabu ba mu yi wata magana ba. Magana ce akan Mubina.
To wace magana za a kan Mubina? Kai dai kaga irin cin mutunci da wulakancin da ta riƙa min a gidan nan. Ai ni abin da ya fi kawai a ƙyale ta. Ta je can in ta gama ta auri wani, in ta auri wani sai ta gane bambancin tsakuwa da aya.
Kar mu yi haka Adnan. Wato Mubina ta yi nadama yanzu. Babu abin da Mubina take so a yanzu sai ta dawo gidanka. Kuma idan ta dawo ta tabbatar maka da cewa ta canja ba kamar yadda ka santa ba. Kuma
Kai yanzu ta yi nadama ta gaya ma ni shine bata gayan ba.
a'a, to ka ɗauki wayarta ne? Ko da ka ɗauki wayarta ba kwa ƙarewa sai da faɗa. To ta ina za ta samu damar da za ka yi mata bayani ko kuma ta yi maka bayanin akan abubuwan da suke faruwa?
Haka ne. Ka san wallahi ina matuƙar ƙaunar Mubina, amma wannan halaye da ɗabi'u da ta riƙa yi kafin ta bar gidan nan su ne abin da suka dame ni. A gane ba damuwa, zan yi nazari a kai. Je ka kawai. Abin da nake so da ku shine na farko ku haɗa kanku, na biyu ku zama mata na gari. Idan kuka yi haka ina ganin za mu kasance mun samu zaman lafiya a tsakaninmu. Kun ji ko? Farin ciki na da kuma idaniyata. A matsayinki na babba, Mubina, ina so ki zama mai haƙuri da kuma kawaici. Ki riƙe girmanki. Ke kuma Halima a matsayinki na ƙarama, ki mata biyayya. Kin ji? To ban sani ba ko dai kuna da abin da ku ci.
To ai duk abin da za mu faɗa ka riga ka gama faɗan shi. Sai dai kawai mu ce Allah ya haɗa kanmu ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya baka ikon riƙe mu ya haɗa mu a aljanna.
Amin. Ke ba amarya?
To, ai antina ta riga ta gama magana. Abin da zan ce sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya baka ikon riƙe mu.
Amin.
Mubina, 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 Mubina ce Mubina, Mubina.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.